Tabbas wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya, musamman idan ka shiga social media like irin Facebook haka, za ka ga wani mutum mai daraja mai kima, amma ka ga ana yi mai posting na cin mutunci na zagi. Duba ga totally in ka lura shi kanshi zagi ba abu ne mai kyau. To wannan abin idan na haɗu da shi gaskiya ina jin babu daɗi.
A rashin tarbiyya ne, ɗan labai rashin tarbiyya ne. Ka san wasu na da me zan ce OA ko irin rawar kai. So amma ga tarbiyya idan ka ga babba ma ai bai kamata babba yayi magana ba, ka ga yayi magana da bata dace ba ka fito, ko bata dace ba din ma ka fito ka ce za ka yi maganganun da bai kamata.
An ce ka girmama furfura ko ta kafiri ce. To maybe wannan mutumin da ya yi wannan abun ya fi ka shekaru, kuma ya fi ka ilimi, ya fi ka sanin wasu abubuwa na rayuwa wanda suka dace. Wataƙila kuskure ne, shi kansa bai san yayi ba, kuskure ne. Idan ko mutum ya yi kuskure, kamata ya kai mai uzuri. Ana yi mutum ɗan adam uzuri a kowane abu, kuma babu ɗan adam ɗin da baya kuskure a rayuwa da kake gani.
Babu kamar idan aka ce maka babban mutum da darajar shi da kimar shi, a ce wani ya riga ya danƙara mai zagi. To gaskiya wannan ba daidai ba ne ba. Ba ma ni kaɗai ba, sauran mutane da dama wanda suka san abin da suke tsakani da Allah, idan suka ga irin wannan, in dai suna da tunani da fahimta, to za su ji babu daɗi a cikin ransu. To tsakani da Allah ni dai ina ɗaya daga cikin wa'anda ke jin wannan rashin babu jin daɗi tattare da wannan abu.
Gaskiya ban jin daɗi saboda abu ne wanda yana so samun rai. Ba kamar ka ga mutum ya fito a social media ya yi magana, babban mutum, ka ga yaro matashi ƙarami ya zo yana maganganu wanda ba su kamata ba, ko zagi ko cin mutunci. Abu ne wanda ba ni jin daɗin shi kwata-kwata. Da a ce ina da wani iko ko ina da dama, gaskiya da zan ga na yi ƙoƙarin magance hakan.
To abubuwan dai da ke sa matasa wannan abun na comment na zagi, abubuwan ba su wuce guda ɗaya ne zuwa biyu. Na farko dai akwai babban abun wanda bai wuce dai rashin ilimi. Inda rashin ilimi, in ba rashin ilimi ba za ka ga mutum mai daraja, babban mutum, kana zagin shi. Ai zagi ma ko addini ba abu ne mai kyau. Sannan abu na biyu kuma shine da ƙarancin tarbiyya. Saboda tarbiyya in dai har gidan daga ka samu tarbiyya daga gida, to ai kai kanka ba ka zagi wanda ka san yana gaba da kai ba, ko kuma wanda zai zama na malami ne, ko da ba kai koyar ba, in dai har ya zama na malami ne haka babban mutum ne mai daraja, to ya kamata a ce ka ga girman shi da darajar shi na wannan ilimi da yake bayarwa.
Wasu OA, in aka ce OA, over zaƙewa, overacting. Wasu kuma bajinta, kana ganin in kai maybe za ka ƙara samun followers ne, shine dalilin da yasa, ko kuma a san da kai.
Na farko dai shine akwai zaman banza. Dalili ko ya sa na ce haka, to shikenan, idan mutum yana zaman banza, to duk abin da ya zo mai a cikin ransa, so zai iya aiwatar da wannan abun, kuma wannan abu ba daidai ba ne ba. Sannan kuma abu na biyu, idan yau mutum yau tana yiwuwa cewa yau misali zai iya tunkaro da wani abu cewa yana son wani abu a wurin wani, idan ya ga cewa bai samu wannan abun ba, to babu abin da zai zo mai illa ya ga cewa ya tafka wannan mummunan abu wanda yake neman mutum da shi.
Gaskiya ni dai abin da nake gani a ra'ayina zan iya cewa kamar na farko hada rashin tarbiyya. Saboda idan mutum yana da tarbiyya, ya taso a gidansu ya ga da tarbiyya, ya san babba babba ne. Ko da a ce abin da ya faɗa ya sha bamban da ra'ayinka, akwai hanyoyi da dama wanda zaka bi kai ma ka maida mishi martani, amma zagi ko cin mutunci bai kawo sulhu ko kuma maslaha a cikin al'amuran da muka tsinci kanmu a yau.
To ni shawara ta ita ce kawai idan mutum zai yi ya ga wani abu wanda bai mai daɗi ba, abin da ya kamata yi, to ya kira ko kuma ya dai yi haƙuri, saboda ita zuciya da ake gani ba ta da ƙashi. A koda wani lokaci za ka iya ganin cewar mutum kaga abu bai ma daɗi ba, a koda wani lokaci ka ce za ka yi zagi, kaga bai kamata ba, saboda babba ne ya yi, ko kuma ko ma da sa'an ka ne wanda ya wannan abu, bai kamata ka zage shi ba, saboda zagi ba wani ba tarbiyya ba ne ba.
Ina kira da matasa, na ɗaya dai a koma makaranta a san me ya kamata a yi, sannan kuma abu na biyu ya kamata a fi cewa abu zama maza, saboda in kana can kana harkarka, tunaninka ba zai kawo ma cewa har kai wani abun da zai san cewa sai daga baya ka dawo ka ce da me yasa ma ka aiwata haka. To saboda haka wannan abubuwan ina ganin cewa su ne wanda ya kamata a ce mutane sun auna sun gani, domin babu kamar zaman banza da rashin ilimi.
Shawara ta ita ce kamar yadda na faɗa da farko, idan ka ga mutum ya yi ba daidai ba, dama an ce nobody is perfect ko?
So in ka ga mutum yayi ba daidai ba, ba laifi ba ne in ka san inda zaka same shi ko kuma inda zaka gan shi privately ka mai magana, ina ga it will be more better a ce akan ka fito duniya kowa kai mai magana, irin sai ya zama insult, ka gane, ya zama ba daɗi. So shawara ta a nan shine in ka ga mutum yayi ba daidai ba, in kana da hanyar da zaka je ka same shi privately ka nuna mai yayi ba daidai ba, yafi zai fi.
Gaskiya ni shawarar da zan ba masu irin wannan aiki na zagi ko kuma ɓata suna ko cin mutunci ga mutane a social media, dan Allah su bari. Saboda shi bahaushen mutum kuma musulmi ko ina in ka je jakada ne. Saboda irin wannan abubuwan ni a tunanina kamar yafi yawa a cikin mu Hausawa. Ya kamata su kare mutuncin mu na Hausawa da kuma musulmai, kuma su dawo kan turba da tarbiyya wadda ya kamata.
Zagi ma ba abu ne mai kyau. La'anallahu man la'ala walidayhi. Allah ya tsine mu wanda ya zagi mahaifansa. To ba dole wai sai iyayenka ba. Inda akwai inda aka ce inda ka zagi baban wani, to babanka fa ka zaga. To kaga ko a nan zagi ba abu ne mai kyau. Shawarar da zan ba matasa, a riƙa kiyaye harshe, saboda harshe ba ƙaramin abu ba ne. A riƙa kiyaye harshe, zagi ma ba abu ne mai kyau gaba ɗaya ko a addinin mu.